Aw qabla mauti Isa, ko kuma kafin lokacin da Annabi Isa zai zo duniya ta gyaru kafin ya mutu. Lamma yanzilu, lima yanzilu, saboda zai sauko qurbu sa'ati, kusa da tashin alkiyama. Ba mu sani ba ma ko sati ne mai zuwa ko?
Na'am.
Amma warada fil hadisi, kamar yadda aka rawaito a hadisi. Wa yawmal qiyamati, ranar tashin alkiyama, yakunu Isa, Annabi Isa zai kasantu shahidan alaihim, mai shaida a gare su, bima fa'aluhu, abin da suka aikata, bima bu'isa alaihim, yayin da aka aiko shi gare su.
فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا.
Fa bi zulmin min alladhina hadu harramna alaihim tayyibatin uhillat lahum wa bisaddihim an sabilillahi kathira wa akadhihim riba wa qad Nuhu anhu wa akalihim amwalan nasi bil batil wa atadna lil kafirin minhum azaban alima. Fa bi zulmi, ay fa bi sababi zulmi, saboda dalilin zaluncinsu, min allazina hadu wa humul yahudu, su ne Yahudawa, haramna alaihim tayyibatin uhilat lahum, muka haramta musu abin da yake halak ne, amma saboda zaluncin su da kafircin su Allah ya haramta musu wannan abu ko hiya allati fi qawlihi ta'ala hurrimat alaikum ko haramna kullu zi zufur wa min al-baqari wal ghanami haramna alaihim shuhumahuma illa ma hamalat zuhuruhuma aw al-hawaya aw ma ikhtalata bi azm dhalika jazainahum bi baghayhim wa inna lasadiqun.
Mm. Na'am. Na'am. Mm. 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 Haka ne malam.
Allah ya ce mun haramta musu waɗannan abubuwan saboda dalilin mai zaluncin da suka yi.
Mm.
Bambancin wannan al'umma ta manzo alaihi salatu wassalamu da shauran al'ummomi da suka wuce.
Mm.
Ita al'ummar baya, musamman al'umma na Musa, daga kun saba Allah nan take Allah zai ɗauki mataki.
Mm.
Ba a barin wani sai gobe ko sai jibi. Idan mutum ɗaya ya saɓi Allah a garin nan, to shi kenan gaba ɗaya ya jawo mutanen garin. Yau duk mutumin da ya zuba gishiri a miyarsa ba zai ji zaƙinta ba.
Na'am.
Ba fa wai mutanen garin su tare su saba wa Allah.
Mm.
Mutum ɗaya ma in yayi duk gaba ɗaya ya jawo kowa da kowa. In ka zuba gishiri ko ka zuba sukari adadin abin da ya kai ka ji zaƙinsa, ka ji ba ka ji ba, to daga nan za ka ce to an saba Allah a garin nan. Shi kuma idan a gida ya saba Allah ɗin, kafin ya fito an rubuta a ƙofar gidansa.
Mm. Na'am.
Wane ya yi kaza, to nan asiri kawai, babu sauƙi kawai.
Na'am. La ilaha.
Amma wannan al'ummar saboda matsayin manzon Allah a wajen Allah, ba ka azumin ma, ka shiga gida ka sha ruwa, ka ci abincinka, kuma ya ka fito ka ce ka azumin nan da wahala yake.
Mm. Gaskiya ne.
Eh, babu wata alama da za a gani saboda me an maka afuwa sai ranar lahira.
Mm.
Yawa, amma a duniya dai ba za a tona maka asiri ba.
Mm.
To Allah ya ce mun kama su ne saboda dalilin zaluncinsu. Wa bisaddihim nas, sannan kuma sun hana mutane an sabilillahi su shiga addinin Allah kasiran da yawa. Wa akadhihim riba, ga cin kuɗin ruwa.
Na'am.
Wa qadnuhu anhu, gashi kuma mun hana su cin kuɗin ruwa fi taurati, a cikin littafin at-taura. Wa akalihim amwalan nasi bil badili, ga cin dukiyar mutane da ainihin wato bil shako da rashawa fil hukumi, a cikin hukunci.
Na'am.
Wa atadna lil kafirina, mun yi tanadi ga kafirai azaban azaba aliman mu'liman mai radadi, wa huwa naru, ita ce wuta.
لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما.
Mm.
Lakin rasikuna, sai dai asabituna fil ilmi minhum ka Abdullahi bin Salam wa ashabahu.
Na'am.
Sai dai waɗanda suka tabbata a cikin ilimi kamar Abdullahi dan Abdulsalam da hi da jama'arsa, wal mu'minuna al muhajiruna wal ansar, da kuma mu'minai wanda suka yi kaura daga Makka zuwa Madina, da kuma mutanen Madinan da suka karɓe su hannu biyu. Su waɗannan kam yu'minuna bima unzila ilayka, sun ba da gaskiya da abin da muka saukar gare ka, wa ma unzila min qablika min al-kutubi, sun ba da gaskiya da abin da muka saukar daga cikin littattafai kafin zuwan Alqur'ani.
Mm.
Wal muqimina salata musiba alal madahi, ba ce wal muqimuna ba, sai aka yi fata.
Na'am.
Wa quri'a bil rafai, akwai ko masu karanta wal muqimuna.
Wal mu'minuna, da kuma mu'minai, wal mu'tuna zakata, da kuma masu ba da zakka, wal mu'minuna billahi, masu ba da gaskiya da Allah, wal yawmil akhiri, masu ba da gaskiya da ranar ƙarshe, ulaika, waɗancan, sanu'tihim bil ya'i wan nuni, sannu za mu kawo mu ba su ajaran aziman, lada mai girma, Huwal jannatu, ita ce aljanna.
Na'am.
إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa inna auhayna ilaika, mu ne muke wahayi a gare ka na alqur'ani, kama auhayna ila nuhin, kamar yadda muka yi wahayi ga annabi Nuhu alaihi salam, wan nabiyina min ba'dihi, muka kuma wahayi ga shauran annabayan da suka biyo bayan shi, wa kama auhayna ila Ibrahima, kamar yadda muke wahayi ga Annabi Ibrahim wa Isma'ila ɗansa, wa Ishaqa ibnahu, da kuma shi Ishaqa dan gidan annabi Ishaqa Isma'ila, wa Yaquba dan gidan annabi Ishaqa shine ibna Ishaqa, wal asbadi auladuhu, jikokinsu, wa Isa da annabi Isa, wa Ayyuba da annabi Ayyuba, wa Yunus da annabi Yunus, wa Haruna da Annabi Haruna, wa Sulaimana da annabi Sulaimana, wa ataina abahu Dawud zaburan, min kawo min baiwa annabi Dawud zabura, baban annabi Sulaimana, bil fatahi ko a Dawud ko zabura. Ismul lil kitabi ay mu'ta, abin da aka kawo aka bashi, wa bi rammi masdarun bi ma'ana mazburan ay maktuban, abin da yake a rubuce.
Na'am.
نعم.
Wa arsalna rusulan qawna.
ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما.
Wa arsalna rusulan, mun aiko manzanni, kada kasarnahum alayka, haqiqa mun baka labarin su, min qablu, tun gabanin zuwan alqur'ani su suka zo. Wa rusulan, wasu ma'aikan kuma, lam naqasusum alayka, ba mu baka labarin su ba. Wa ruya annahu ta'ala bu'isa 8000 nabiyyin ko 4000 min bani Isra'ila wa 4000 min sa'irin nasi.
Mm. Na'am. Mm.
An samu ruwaya cewa Ubangiji ya turo ma'aikai guda 8,000, amma 4,000 duk yaran a bani Isra'ila ne.
Mm.
4,000 kuma su ne Ubangiji subhanahu wata'ala ya rarraba su shauran ƙabilu na duniya. Shi ne min sa'irin nasi.
Na'am.
Qala hu shaykhu fi suratul Ghafir ko haka malam ya faɗa a suratul Ghafir. Wa kallama Allah Musa bila wasidatin, kuma shine ya zantar da Annabi Musa ba tare da wasida ba, takaliman zantarwa.
Mm.
رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما.
Na'am.
Rusulan badalun min rusulan qablahu ne.
Na'am.
Canji ne daga wancan rusulan na farko da muka baro. Manzannin da muka saukar su ne mubashiri na bis sawabi man amana, su ne masu albishir da ba da lada ga wanda ya ba da gaskiya. Rusulan bil iqabi ko man kafara, sannan ma'aikai ne masu albishir da azaba ga wanda ya kafarta. Arsalnahum, mun turo su ne liyan la yakuna, dan kar ya kasantu linnasi, ga mutane, alallahi hujjatun, ya zamanto suna da wani abun fada, ba da irsadar rusul ilaihim, bayan an aiko musu ma'aikai. Wa yaqulu, sai su ce, rabbana, ya Ubangijinmu, laula arsalta ilaina rasulan, da ka turo mana ma'aikai ko banattabi ayatika, da mun bi ayoyinka, wa naquna minal mu'minina, da mun kasantu daga cikin mu'minai.
Na'am.
Sai Allah ya ce to bari mu turo ma'aikai din.
Mm.
Fa ba'asanahum, sai muka taso manzanni, li kadai uzrihim, saboda yanke hanzarin mutane.
Mm.
Wa kana Allah, Allah ya tabbata, azizan galiban, mai rinjaye ne, fi mulki, cikin mulkinsa, hakiman, gwani ne, fi sulhi, cikin aikinsa. Wa nazala, wannan ayar ta sauka lamma su ilal yahudu an nubuwatihi alaihi salatu wassalamu fa ankaru.
لكن الله يشهد بما أنزل إليك أنزله بعلمه والملائكة يشهدون وكفى بالله شهيدا.
Na'am.
Da aka tambayi Yahudawa yaya annabtan manzon Allah take, ya mursalancinsa yake, haka yake, fa an karo suka ce a'a, ba annabi ba ne, ba mursali ba ne. Sai Allah ya saukar da wannan aya, lakinillahu, sani shi Ubangiji, ya shahadu yubayyinu nubuwatika, ya tabbatar cewa kai annabansa ne, bima unzila ilayka min alqur'ani, saboda abin da yake saukan maka daga cikin alqur'ani, almu'jiza, wanda yake mu'jizozi ne. Anzalahu multabisan bi ilmihi, ya saukar da shi ne wanda ya cuɗanyi da sanin Ubangiji, aliman bihi, yana sane da abin da ake saukan maka na Qur'ani, aw wa fihi ilmuhu, ko kuma a cikin sa ilimin Ubangiji yake. Wal mala'ikatu, su ma mala'iku, yashhaduna laka airan, suna shaida a gare ka cewa kai annabin Allah ne. Ko lokacin da suke cewa lasta mursala, Allah ya ce wa innaka laminal mursalin, wa kafa billahi shahidan ala zalika, Allah ya isa mai shaida akan haka.
إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله قد ضلوا ضلالا بعيدا.
Innal ladina kafaru, amma san waɗanda suka kafirce wa Allah, wasaddun nasa an sabilillahi, suka hana mutane su bi tafarkin Allah, dinin Islami shine addinin musulunci, saboda mai bi katami na ati Muhammadin, saboda ɓoye sifofin manzon Allah. Muhammad Yahudu su ne Yahudawa, qadiran lu haƙiƙa sun ɓata ralalan batan kuma ba'idan anil haƙi, wanda yayi nisa daga barin gaskiya.
إن.